Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da ya rage kwanaki 2 ko 3 a fara azumin watan Ramadana ga mai yawan rai, kowanne tanadi al'umma suka yi don shiga Ramadana?
Ban yi tanaji ba, Allah ta kaina nake ni yanzu.
Azumi ba aka ce.
Eh, azumi, Allah fitar da mu lafiya, Allah kawo shi lafiya.
To gashi kuma alamu sun nuna za a yi azumin a zafin rana cikin yunwa da ƙishirwa.
Dama ai kusan duk ɗan Najeriya a training yake na yunwa, sai dai magana ake na ƙishirwa da zafin rana.
To su ma dai Muhammadawa sun shirya yin ibadar azumin iya wuya.
Iya wuya kawai, tunda dai Allah ya kusa kawo mu Ramadan ɗin nan. Da abin da ake ya kamata a aje.
Tabɗijan tafiya ta tafi kenan, domin dai su ma har sun fitar da malami mai tafsiri a cikinsu, kuma daga li'ilafi za a fara.
Fal ya budu rabba hazal bai allazi ada abawun min ju'in wa amanahum min kau ya mana min kau. Ai dole ka ɗaura sibilin sama da na ƙasa waje ɗaya a gane, sannan zai tashi daidai.
Tabɗijan, ka ji wani sabon tajawidin kuma, ko da dai a ɓangare guda kuma wani ofisa yallaɓai ya hau baburin su Malam Musa masu dogon hannu. Sun sauke shi a bakin police station, wai ashe sun yi masa aiki.
Lokacin da na hau ɗan sahun mun taho muna zuwa police station.
To wai shin hankalin yallaɓai yana ina aka yi masa wannan aikin, kuma wai shin yanzu a ofishin ‘yan sandan za su haɗe da su ko kuwa sai dai a lahira? Ko da dai shi ma wani gandiroba ta ritsa da shi a Juma'ar.
Da Allah magana yunifom, wani yunifom ake wa? So biyu ma.
Kuma bayan rahoton huɗubar Juma'ar da ita ma ta sukuwa da zamiya a kan Ramadanan.
Domin mu yi tunanin kai shin me ka shirya ma Ramadan.
Akwai kuma rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, ku dakace mu.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Assalamu alaikum. Gamba ake kira na da shi. Sunan da ba a yin haye nasa sai an haɗa da tagwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government a nan jihar mu ta Kano. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan maganin cuta ta zamani, wato wannan cuta mai wuyar sha'ani. Har kawo yanzu wasu sun karkata ne akan faɗin cewa ba ma maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta a yadda wasu suke ɗauka. To Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganin ta wannan, in har mutum ya amfani da shi cikin yadda ta Ubangiji, maganin yana ratsa gangar jikinsa da ɓargonsa, yawan ko cutar ta ƙone ta zama tarihi. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban. Maganin ba wai da ka ake ba da shi ba, yana da sahalewar hukumomi daban-daban. Masu neman wannan magani za su sami mu a babban adres ɗinmu da ke garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Don neman ƙarin bayani muna amfani da 09039992353 ko 07044135362. Allah ka kare mu da lafiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'ar bankwana da watan Sha'abana, kuma lale marhabin da watan Ramadana. Amma dai gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku, za mu fara yaya labulan Sa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ce sace fiye da 'yan gudun hijira a jihar Borno da ɗalibai 288 da malaman su a yankin Kuriga a jihar Kaduna na nuna gazawar hukumomin ƙasar nan na wajen kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga da suka kashe dubban 'yan ƙasar nan cikin shekara 5 da ta gabata. A cikin wata sanarwa da Amnesty ta fitar ranar Juma'a ta hannun shugabanta a ƙasar nan Isa Sanusi, ta buƙaci gwamnatin ƙasar nan da ta yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da mutanen da aka sace wajen haɗa su da iyalansu. Ita kuwa uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Oluremi Tinubu, ta yi kira da zartar da hukunci mai tsauri, ciki har da hukuncin kisa, ga duk wanda aka samu da laifin satar yara 'yan makaranta a ƙasar nan. Mrs. Oluremi ta ce lokaci yayi da za a fito na fito da waɗanda ke da hannu wajen sace ɗaliban makarantar, tana mai jaddada cewa ya isa haka. Shi kuwa gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce gwamnatinsa za ta raba manyan motoci 200 ɗauke da abinci dangin hatsi domin ragewa al'ummar jihar raɗaɗin tsadar rayuwar da ake ciki. Labaran kenan tare da ni Tijjana Damu.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙalubalen cunkoso a gidajen ajiya da gyaran hali na nan Kano.
Za mu fara da saƙon Bashir Ali Yartofa wanda ya ce, a gaskiya ya kamata mahukunta su duba lamarin ko su ma sa samu damar yin azumi a gidajensu. Yusuf Idris Faki ko cewa yayi hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya kai musu ɗauki. A saƙon Aminu Awal Aliyu kuwa faɗin ra'ayinsa ya da cewa wannan laifin alƙalai ne. Ƙwaƙwaran bincike ne ba a yi shi yasa. A saƙon Fatima Shehu Muhammad Fage, saɓanin shari'a aka samu kawai a sake su su tafi. A saƙon Usman Nura Ibrahim Rurum, Muhammad Adamu ko cewa yayi a yi wa kowa adalci shine mafita. Salam Baba Suda, fatan alkhairi a gare ku. Gaskiya wannan laifin wasu daga cikin alƙalai ne. Sako daga Mubarak MK. Baba Suda, gaskiya dai ya kamata mahukunta shari'a su ringa yin duba a irin lamarin domin a gyara a nan gaba. A saƙon 'yan Bashir Yusuf. To bara mu karkare saƙon Maman Hasina wadda ta ce laifin wasu daga cikin alƙalai ne.
Jigon rahotannin mu a yau zai sukuwa da zamiya ne akan batun Juma'ar bankwana ta ƙarshen watan Sha'abana da ma kuma uwa uba shirye-shirye zuwa tanadi da fatan da ake da shi dangane da shiga watan azumin Ramadana nan da kwanaki 2 zuwa 3 ga mai yawan rai. Domin dai ko da an taho gaba ɗaya to fa ba duka ne za a tsallake ba, wasu Allah ya hukunta cewa ba da su za a yi azumin ba. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace amin, domin dai duk da hakan ɗan adam baya zama kawai sai da tanadi, ko dai na lahira da ayyukan ibada ko kuma tanadi na duniya da ‘yan abubuwan masarufi.
To gaskiya dai ba mu tanaji komai ba dai, mun dai fawwala wa Allah kawai dai al'amuran. Ibada dai gaskiya mun shirya insha Allah da istighfari saboda yanayin ƙasa da ake ciki, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana.
Mun yi tanadi na ibadu mana saboda mu roƙi Allah, Allah ya yi mana masifan da suke damun mu, ya shirya mana shugabannin mu, ya shirya mu, Allah ya gyara mana ƙasar mu.
To wannan azumi da za mu shiga muna ta roƙon Allah ya ƙara mana takawa da tsoronsa a zukatanmu, sannan kuma ya hore mana yadda za mu taimaki kanmu mu taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya.
Ta kaina nike ba ta wani ba, ban yi tanaji ba.
Azumi ba aka ce.
Eh, azumi Allah fitar da mu lafiya, Allah kawo shi lafiya.
Kaji ana ai shiri ko ai tanadi to akwai ci. Masu wadata sukan iya tanadi, amma wani ya ci na safe yana tunanin na dare, to kaka babu wani shiri, sai dai kawai ya jira ya ga abin da Allah zai yi.
To gashi kuma alamu na nuni da cewa za a yi azumin a zafin rana cikin yunwa da ƙishirwa.
To kusan wannan yanayi na azumi dama ai kusan duk ɗan Najeriya a training yake na yunwa dan an riga an saba, sai dai magana ake na ƙishirwa da zafin rana. Wannan kamtun da ibada ce cikin yardar Allah babu wani abu da zai gagari ɗan adam matuƙar musulmi ne mumini.
Eh, mun saba kanmu da yunwa mana saboda ya kaga halin da ake ciki yanzu a rayuwar nan a ƙasar nan. Ka saba da ci uku, yanzu kana yin ci biyu, ci ɗaya, kaga ai ka saba wa kanka.
To gaskiya mu dama ba mu saba ciye-ciye sosai ba yadda ya kamata, mukan ɗan yi kuma azumin Alhamis da Litinin wasu lokutan.
To su ma dai Muhammadawa Shirya tsaf za a yi ibadar azumin da su iya wuya.
Wato ai ya wuya kawai tunda dai Allah ya kusa kawo mu Ramadan ɗin nan. Ai ibada dole ce a yi ta ko ba ka ba, da abin da ake ai ya kamata a aje ko ba ka ba.
Ce an shirya yin ritaya.
A in Allah suwa da yau gulafin ma yana ga bai fuso biyu ne ta wuri. Wannan fara sabawa tun daga yanzu ko a gani daga haka da haka in Allah ya yi ma daga azumin ma za a janye ko za a janye a daina ta ko ba ka ba.
Daga yau insha Allah mun tafi final, sai kuma bayan sallah goban Allah yadda ana son a tsaya a ibada mai kyau.
Tabɗijan, masha Allahu sai godiyar Ubangiji tafiya ta tafi kenan, domin da su ma Muhammadawan har sun fitar da malamin tafsiri a cikinsu kuma daga li'ilafi za a fara.
Da ilafi, a dai tun ina yaro ma na iya ta ina ga mai gida na.
Ya take?
Karanto ma ita zan yi yanzu.
Eh, mu ɗan ji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lilafi kurasi ila fi lailata shita'i wa sai fal ya budu rabba hazal bai allazi ada abawun min ju'in wa amanahum min kau na ga ma.
Min kau.
Eh mana min kau. Ai dole ka daura sibilin sama da na ƙasa waje ɗaya. A gane sannan zai tashi daidai.
Tabɗijan, ka ji wani sabon tajawidin kuma, anya kuwa wannan zai iya jan tafsirin ya sauke nauyin da Muhammadawan suka ɗora masa?
A ni na zo a malamin tafsiri kuma ya matsala za a samu. Akwai dai masallacin da za mu ringa zuwa ko da yaushe. In Allah ya sa aka ringa tuna mana da tsofaffin tilawoyin mu. Dole masallaci za mu koma don ni 20 da azumi tana yi ma itikaf ba zan shiga. Saboda kakka zauna a ka roƙi Ubangiji sa ma komai muka rage.
Ya batun ritaya da azumi, an shirya ritaya ajiye komai?
Wallahi ritaya mun ajiye ta tun before ma sati ɗaya. Ba wani wai magana final. Duk final ɗin nan hauka ne ya gaje ka tashi da caji. Kawai dai yanzu abin da za ku taya mu da su, ku taya mu da addu'a ko ba gaba da ƴan gwari, ku taya mu da addu'a Allah ya yaye mana.
To kafin azumin dai yana da ɗalibai waɗanda suka ɗora masa nauyin yin tafsirin azumin. Mun ma kuma zanta da guda ɗaya wanda ya ce shi ma ya shirya yin tilawar Alƙur'ani.
Tilawoyi da yawa ma.
Kamar ta izu nawa ka shirya yi a kowace rana?
Ko izu 5 ne usa biyu lillahi ba.
Eh, ita ce izu 5 ɗin?
Eh mana ita ce izu 5.
Izu 9 kuma fa?
Izu 9. Ai ka ɓatar da ni kuma.
10 fa wacce ce 10?
Izu 10. Gaskiya ka ɓatar da ni.
Izu 1 fa?
Izu 1 amma.
Izu 8 fa?
Izu 8. Ka ƙara ɓatar da ni.
Baƙara izu nawa ce?
Baƙara izu 10 ce.
To bari dai mu cure al'amuran waje guda, Malam Zakariya Abubakar babban limamin masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke Kabuga ‘'yan Azara. Ya yi mana huɗubar Juma'ar bankwana da Sha'abanan da kuma marabtar Ramadanan, har ma da ɗaurayar jigon namu.
To abin da ya sa muka yi wannan hudubar ba komai ba ne domin mu yi tunanin kai shin me ka shirya ma Ramadan. Tunda ana ban kwana da watan nan, ya kamata ka ma kanka tsari na farko, ka yi ƙoƙarin a matsayinka na ɗan kasuwa ko mai mulki, ya za ka yi ka sauwaƙa ma al'umma kai ma ka shiga cikin lada, domin kama wani kai ma Allah zai maka. Sannan a ƙarshe yawan halartar wuraren karatun Alƙur'ani.
Amma akan ga wasu mutane su duk sun fi mai da hankalinsu kan batun hidima da al'amuran me za a tanada ga Ramadana ya zo.
Ai abin da mutane suka kasa ganewa, gangan jiki yana neman abinci, zuciya kuma tana neman azkar. Abincin zuciya su ne ibada. Sai ka mai da hankali neman abin da zaka ci, to ka samu abin da zaka ci, sannan ƙarshe kuma zuciyarka babu natsuwa, ka je kuma lahira ka samu azaba. Allah ya kiyaye mu. Abin da mutane kamata su mai da hankali shine ba hana ka neman abin da zaka ci ba, amma ka yi ƙoƙarin neman lahira, sannan kuma sai ka nemi duniya, sai ka samu kwanciyar hankali insha Allah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, kuma mun wallafa labarin a Facebook, ga ma abin da mutane suke faɗa a kai tare da jakada Abba Ibrahim Lafazi.
Mu fara da saƙon Prince Isa mai zamani wanda ya ce masha Allah, Allah ya taimaka. Hafsat Garba Rantal ta ce salam Baba Suda, mu ma ɗalibai a nan muna ta yin shiri domin koma karatun Alƙur'ani mai girma. Sunusu Sani Dala ya ce Allah ya sami ibada karɓaɓɓiya, Allah ya hore mana abinci za mu sa sutura. Amin. Yusuf Abdulsalam Ibrahim ya ce masha Allah, muna godiya da shigowar wata mai girma mai albarka Ramadan Karim. Binta Abubakar Dotsa ta ce to.
Malam Baba Suda, wannan dai shine mafita a gare mu baki ɗaya, komawa ga Allah da kuma ziyarar masu gabatar da tamsir. Aisha Rabi'a Amin ta ce muna ta shirin ibada, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Alƙasim Ishaq Dukko ya ce Baba Suda, mun shirya tsaf wajen yin ibadar azumin watan Ramadana mai albarka. To makarkare da saƙon Na'ima Ahmad wanda ta ce salam Baba Suda, ya dace kowa ya koma ga Allah sai mu samu sauƙin rayuwa. Kaɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Baba Suda, gare ka.
To madalla da aikin lafazi, kuma yanzu sai kasuwa mu ɗauko talla.
Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara nasara, Ilham Travel and Tours su zana dan suna da amana.
Ilham Travels and Tours kamfani ɗaya tilo da yake sauƙaƙe muku hanyoyin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare, kama daga kan bizar umara da aikin haji tare da rangwamen kaso 30% albarkacin watan Ramadan. Ilham Travels and Tours bai tsaya nan ba, bizar China da ta India da kuma bizar Egypt, musamman 'yan kasuwa ko masu neman lafiya ko kuma yawon buɗe idanu. Ga kuma shangen biza ku yi ninkaya a cikin nahiyar Europe. Ilham Travels and Tours, riƙon amana da cika alkawari shine takenmu. Ku dai ku tuntuɓi kamfanin Ilham Travels and Tours akan adireshinmu kamar haka: Number 25 Amina House, opposite Pediatric Hospital, Zuro a Kanon Dabo, ko kuma ku tuntuɓe mu ta shafukan sada zumunta @IlhamTravels, ko kuma ta lambobin waya kamar haka: 08109632718 ko kuma 08036458441. Ilham Travels and Tours, muna maraba da zuwanku.
Har 'yan kasuwa masu fita ku faɗa me kuke so. Ilham Travels da share muku hawaye 'yan uwana.
Alhamdulillahi, ga sauƙi Allah ya kawo mana har gidan Kanon Dabo.
Hajiya, me faru kuma?
Aikata faran kantin nan ne na sayar da suturu daidai da zamani ya sake matsowa kusa da bukatunku masu son shiga cikin suturu mai kyau a farashi mai sauƙi.
Dama an daɗe ana bani labarin inganci da sauƙin farashin kayan Haske Textiles Trade and Alliance Limited. Suna sayar da duk wani kalar yadi ko bowel da kuke buƙata. Bayan haka,
akwai wadataccen wajen ajiye ababen hawa. Za kuma a fara bonanza tun daga yanzu har zuwa ƙarshen watan azumi ga masu sayan ɗaiɗai ko sari akan farashi mai rahusa.
Adireshin muna nan
a Civic Center, Ultra Modern Market, gini mai lamba 3, shago mai lamba 1, 2, 3. Don ƙarin bayani 08033818688.
Lambar WhatsApp 09070709096. Haske Textile Trading and Alliance Limited, kasuwanci da biyan bukatunku cikin sauƙi da inganci.
Marabanmu. To nan kuma wani ofisa yallaɓai ne ya hau baburin su Malam Musa masu dogon hannu suka sauke shi a bakin police station, wai ashe sun yi masa aiki.
Lokacin da na hau ɗan sahun mun taho muna zuwa police station, kafin mu zo police station kawai sai yake cewa ai to kai ka ɗauko mu kuma shi ka ɗauko shi, to ku ina za ku je? Sai ya ce ai za su je layin gada 'yan mata. To wanda zai tafi gada 'yan mata me ya haɗa shi da wanda za a je a police station? Sai na ce ba ku san gurin ba ne? Sai suka ce sun sani. To da ke dai sun ji kuma gurin da za a aje ni ya wuce inda za su, sai suka bari. Muka ci gaba da tafiya. Kafin su sauke ni suna tambaya ta wai ina da canji ne? Na ce a ba canji ba ne, 50 ɗin ce gata. Sai na ɗauko 50 ɗin na riƙe a hannuna. Ina zuwa ina ba su 50, giyan ma na hannunsu kawai suka ɗaga.
Tab ijan, to ko shin hankalin yallaɓan yana ina aka yi masa wannan ɗanyen aikin?
Ai su duk wannan lokacin da nake magana ma sun ɗauke wayata ne. Allah Allah suke in sauka. Sai bayan na tsallaka na je ina so in kira mutumin da yake jira na, kawai sai na ji waya ta ce ɗaukani. Kaga sun ɗauke ta.
Wataƙila ko baka karkata hular sun ga daidai hoton giwar ba ne.
Ai ba uniform. Ba uniform, kawai sabo da yi ne, ba giwa ban zaki ne wallahi za su ɗauki. Ai ba ruwansu, ai babu amana, ba ruwansu, ɗauka za su.
To ko kuma dai ba ku yi musu amana in suka shigo hannu ne?
A su sun san mu tsakaninmu da su ai aminci ne ai. Tunda mu me namu, wani ne ya ƙara. In za ka bincike su wani ya yi ƙara ba dai tsakaninsu da wanda suka yi wa laifi ba ne ba, to mu me namu da su. Ba ruwansu ba, kowa suka samu za su ɗauka. Hali ne kawai an fito nema ne, abinda ake cewa a nema a haske su ko a duhu suke nema.
To wai yanzu shin yallaɓai a police station za ku haɗe da su ɗin kenan ko kuwa dai sai a lahira?
A babu wancan laifi ai ya wuce, in baka kama wanda ya ma laifi ba za ka wuce akan wani ne? Ai sai ka kama wanda ya ma laifi, amma in baka kama shi ba ai wani ko ba zai zo dan ya yi irin wannan laifin ba ka ɗora mishi.
Ko dai sun ci albarkacin Juma'a darajar kiran sallan nan.
To gaskiya sun ci albarkacin Juma'a, an yafe musu.
To yanzu a lahira za ku haɗu ko a police station?
Za a haɗu a lahira, amma ko a lahiran ma mun haɗu mun yafe musu.
To yashe ba shi kaɗai suka yi wa ba, shi ma wani gandiroba sun yi masa ko da dai shi fa ya fusata. Domin dai wai abin akwai rainin hankali saboda shi sau biyu ma suka yi masa, kuma duk a Juma'ar.
Maimaci ne fa, dama an yi a baya kuma zuwa ƙara shikenan kamar haba abu ya zama masifa.
Baka taɓa sa musu uniform sun gani ba ne?
Allah magana uniform wani uniform ake wa? Ai ba kada kuma duk abin da ke fara Juma'a a ranar Juma'a da yake faruwa.
Kaga akwai yiwuwar su ci albarkacin Juma'a.
Ba za su ji ba wallahi. Ai ba su santa ba ai. Ba su santa ba wannan magana Juma'a ma ka batta. Mun to a hanya to sai ɗaya suka ce ai an kira shi zai je gaida sabis. So saboda haka da Allah sauke ni a sabon titi. Sai na sauka har na ɗauko kuɗin zan ba su sai suka ce a an bashi. Kawai ai wai normal ne. Kawai sai na ƙara gaba. Suna ƙara gaba ina yin haka ina taɓa aljihuna kuwa sai wa ta ce ɗaukanin da ta gani. Kenan sun arce sun gudu da wayar.
Baka gaya musu kai jami'in tsaro ne ba?
Akan dai wayar ma a mace take, caji ma zan sata. To amma dai kan screen ɗin wayar suna kunna za su ga hoto na ma akai.
Da uniform ɗin naka?
Da uniform a jiki. Da ko hoton uniform a jiki.
To yanzu kana sa rai ko in sun gani za su yi kara su dama.
Matsalar su ce wannan kuma.
Wani sai ya ce ko akwai amana tsakaninku da su.
Ba wani amana. Ai na amana sun wuce.
Kamar ya su na bayan akwai amana kenan.
A na baya ai ba za su taɓa wa ma'aikaci wanda ya kasance yake kula da su ba su zo su yi masa sata. Ba sa yi. Ba dukan su kake ba, ba zagin su kake ba, kai kuma hukunci ba kai kake musu ba, alƙali ne yake musu hukunci, kai ina ruwanka da su.
To kar fa ka manta shi wancan na baya ya ce ya yafe musu.
Za a haɗu a lahira, amma ko a lahiran ma mun haɗu mun yafe musu.
Ni dai ban yafe ba wallahi. Ni dai ban yafe ko a lahira in dai za a haɗa a lahira wallahi ban yafe ba. Wallahi azum ban yafe ba. Ha ba haka kawai. Ha to kai ka yafe, ni dai ban yafe ba.
Shi ba ya ce darajar Juma'a albarkacin wannan kiran sallah.
Ai wallahi ko a masallacin su kwana ba zan yafe masa ba.
Masallacin
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙarewa ma kenan ba Juma'a ba.
To wani ikon Allahn da sai gashi a masallacin na Juma'ar wani ya ci arzikin na Juma'a domin shi ya mayar da wayar tasa gaba ɗaya bai ma san yayar ba yana gudu a babur. Amma sai gashi bayin Allahn da suka san darajar ta Juma'ar suna tabinsa suna malan kayar da wayarka.
Waya dai yanzu mun fito daga masallaci ta faɗi kuma Allah ya haɗa mu da nagari wanda ya tsince ta ya tsaya har ya tsaye da mu muka karɓe ta, mun ji daɗin wannan abu.
Kai ba ma ka san ta faɗi ba?
Ban san ta faɗi ba wallahi. Sai dai godiya, sai dai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Wai me ya faru ne?
Gaskiya ni dai ina cikin tafiya kawai sai na ga ana mai wait wait ya tsaya, wayarsa ce ta faɗi ashe shine aka sai da shi ya zo ya karɓa. Gaskiya abin ya burge ni gaskiya, musamman yanzu da ake cikin wannan hali na mas mutane har so suke ma su ga abin wani su ɗauka, kuma gashi wani ya gana shi ya ɗauka ya bashi.
To, masha Allahu, Allah ya daɗo irinsu masu tsoron Allahn kuma su ma Muhammadawan muna yi musu addu'a da fatan shiryar. Allah Ubangiji ya cika musu wancan burin da suka ɗauka na shiryuwar tun kafin Ramadana. Idan Ramadanan ya zo su samu shiryuwar har bayan sallah, shi kenan sai su yi saɓi zarce. Kaga gari zai zauna lafiya ƙalau babu ‘yan abubuwa, azumi ya hutar da fam ɗin nan na tuban Hizba. Wannan shi ne fatanmu. Za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da aka sace ɗalibai kusan 200 a ƙauyen Kuriga na jihar Kaduna. Ɗaliban dai sun haɗar da na firamare da kuma sakandare a ƙaramar hukumar Chikun, inda kuma aka jiyo gwamnan jihar ta Kaduna yana cewa za su dawo da yaran da aka sace gida. Shi ma dai shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗannan ɗalibai da aka sace, inda ya ba su tabbacin cewa zai dawo da ɗaliban da aka sace. Wannan labarin dai ya matuƙar jan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa to baba muna so a daina ne gabaki ɗaya, ba wai a ceto wanda Aka sace ba. Allah ya bayyana su, amin. Su kuwa wasu cewa suka yi, Baba Tinubu kar a manta da mutanen Zamfara. Allah ya sa mu dace. Yayin da ra'ayin wasu ke cewa Allah kuma ya mana magani ya kawo mana ƙarshen waɗannan mutanen. Labarin mai biye masu baya kuwa shine labarin da aka hango faifan bidiyon wata mata mai suna Maryam tana gyaran famfon burtsatse a yayin da ake gudanar da ranar mata ta duniya. Maryam Ibrahim dai mai gyaran famfon burtsatsen ta gyara famfuna kimanin 200 kuma burinta shine ta gyara sama da 10,000. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa madalla da ke wannan mata, domin kuwa kin fito kina neman na kanki. Su kuwa wasu cewa suke, mace da sana'ar maza, to Allah ya baki abin da kike nema. Yayin da ra'ayin wasu ke cewa dama ita sana'a ko yaya take kawai ka fito ka yi ta, ka wuce ƙarfin raini wallahi. Allah ya dafa miki. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan shiga Ramadana cikin rahamar Ubangiji mu fice muna ‘yantattun bayi mu da ku gaba ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.